Akwai waɗanda su kuma suna sauraron magana addini, amma malamansu sun masu wata iyaka, sun ce kakku saurari suwa ne, kakku saurari kaza, kakku saurari kaza. Kuma sun mance ba su tambayi malaman ba, to su waɗannan ya kuka gane cikin bata suke da ba ku saurare su ba? Kaga sun karyata ku, su sun saurara.
Ƙwarai ku.
Sai suka hana ku ku saurara, saboda sun san da hujja da ya ba su iya kure wannan abun, to sai su ce muku ku ku saurara. Amma su kuma sun je sun sauraro, dan cikin raddi zaka ji suna faɗi suna cewa to sun ce kaza, da suka ce kaza ina hujjar da suka ce kaza? A ya kai ka san mun ce?
Ƙwarai ku.
Ji kai.
Ji.
Ko ba haka bane?
Sai da ya ji.
Dan ƙarar zaka ji mutum ya ce na ji an ce na ji masu suka ya ce kaza, a'a to kuma sauraren shi.
Kuma ya hana ɗalibi.
To ai kai ne farkon ƙaryata wannan magana ta dan ka saurara. To kaga akwai waɗanda su wato maganar su saurara su fahimta, malaman su sun ce kada su yadda kwata-kwata.
Gaskiya ne.
To akwai waɗanda su kuma alramma sun san gaskiya, sun fahimta ayoyin ƙur'anin da muke magana, duk wata aya za su iya janta, za su iya fassara ta, sun gane abin da take nufi. Amma dalili saboda sun yaɗa ƙarairayi nan da aka yi wa annabi, su Bukhari da Muslim sun yaɗa ma mutane su, suna jin kunya su hito su zo su ce wannan abu ƙarya ne.
Ƙwarai ku.
Gara duk sharrin duniya su yi, kowane sharri suna iya yi. Su wato magana su saurara su fahimta, malaman su sun ce kada su yadda kwata-kwata.
Gaskiya ne.
To akwai waɗanda su kuma alramma sun san gaskiya, sun fahimta ayoyin ƙur'anin da muke magana, duk wata aya za su iya janta, za su iya fassara ta, sun gane abin da take nufi. Amma dalili saboda sun yaɗa ƙarairayi nan da aka yi wa annabi, su Bukhari da Muslim sun yaɗa ma mutane su, suna jin kunya su hito su zo su ce wannan abu ƙarya ne.
Ƙwarai ku.
Gara duk sharrin duniya su yi, kowane sharri suna iya yi.
Gaskiya ne.
Min ba da ma aqaluhu kenan, bayan sun gane abun. Tunda ai ƙarar zaka ji mutum yana yin sharri, yana cewa to sun ce ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu, duk wanda ya faɗi wannan magana a duniya ka san ya san ƙarya yake.
Ƙwarai ku.
Saboda ba wani musulmi mai sallah ya ce wai annabi ya yi magana amma bai yarda da magana annabi ba.
Ba shi.
A'a, cewa muka yi wannan hadisan ƙarya aka yi wa manzon Allah, amma annabi ya zo ya yi fassarar Ƙur'ani, ya yi bayanin Ƙur'ani, kuma jama'a sun gane Ƙur'ani, har ma aka mutu ba a yi wani littafi ba, sahabbai har suka ƙare a doron ƙasa ba wani littafi sai Ƙur'ani. Ƙur'ani nan da ya musu bayani shi suka gane, sannan ba Bukhari ba Muslim, dukkan Allah ka kuma ka san haka inda kai malami ne, ka san sadda sahabbai suka rayu suka koma ga Allah ba Bukhari ba Muslim, amma kuma sun gane Ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
To umarni kawai fa muka nema, muka ce to shi yanzu Bukhari da ya rubuta wannan littafi, shi Muhammadu bin Ismail da ya rubuta Bukhari, ina Allah ya bashi umarni ya rubuta wannan umarnin? Shine muka nema aka rasa.
Shiru kake ji.
Shiru kake ji. Muka ce to ina umarnin? Ai muƙabala ce aka yi. Muka ce to yanzu kun ce eh Bukhari da Muslim, eh to yanzu umarni wa ya bashi umarni ya rubuta? Ai aiki ne na Allah ko? Sai an bashi umarni, tun daga sahabbai duk ba su yi wannan aikin ba. Idan da gaske ne shi mai koyi da annabi ne, mai koyi da sahabbai, ya aka yi aikin da annabi bai yi ba, aikin da sahabbai ba su yi ba, shi kuma ya ɗauko biro da alƙalami ya zo ya zanna zai yi wannan aikin? Ina koyi da annabin?
Babu.
Da haka koyi da annabi, ka gama nan da muke karanta Qur'ani yadda annabi ya karanta shi bai rubuta komi ba har ya koma ga Allah.
Gaskiya ne.
To shine sai waɗanda su kuma za su ji gaskiya, za su fahimce ta, za su gane ta, kuma za su yi aiki da ita, su ne mutanen ƙwarai. Amma wa naɗaba ala qulubihim, su waɗancan fahum la yasma'una, daidai da saurarawa ba sa yi.